Malam, tambaya ta shine, to wannan Hausar ce, tambaya ta shine wa mutum ne tana tare da mijinta, sai aka kama shi da wata, aka yi mishi duka.
To.
Tana ji sai ta wato da ta ji tana ji wato an kama shi da wata, sai take dama ashe can an sha kama shi.
Kama shi, eh.
Don haka har ta taɓa ganin hoto a bidiyo a wayar shi na bidiyo, sai ta tura.
To.
To don haka da take bibiya ashe ba so ɗaya ba ne, to sai tana tsoron kada ya ɗauko wata cuta ya sa mata. To malam, ita wannan ta ce hukuncin, to malam, menene hukuncin? Tana neman shawara.
To gaskiya a nan ya kamata shi a yi masa nasiha.
Wannan Na.
Ya ji tsoron Allah, ya tsaya akan abin da Allah ya halatta masa, ya sani cewa idan dai burinsa shine ya ji daɗi duk ta inda yake so ya ji daɗi kawai a zuciyarsa, to kuma zai janyo wa kansa fushin Allah da in ba Allah ya yafe masa ba, in ya gama jin daɗin a duniya kuma zai rasa jin daɗin lahira.
Na.
Kuma zai iya zuwa ya janyo cutar da zai iya shafa wa matarsa, kuma zai iya zuwa ya je ya shiga cikin kasassaɓa da ƙaddara da za ta janyo masa kaito, ya kasa ci gaba da jin daɗin rayuwar duniya in yana da mutunci, kuma ya goga wa 'ya'yansa musiba.
Na. Na. Na.
Da haka ya ji tsoron Allah, ya ta addu'a akan Allah subhanahu wata'ala ya kusantar da shi zuwa ga aikin shiga aljanna. Allahumma inna nas'aluka aljannata wa ma qarraba ilaiha min qawlin wa amal, wa na'udhu bika minan nari wa ma qarraba ilaiha min qawlin wa amal.
Na. Na.
Wannan addu'a ce mai muhimmanci da Allahumma inna as'aluka al-huda wat-tuqa wal afafa wal ghina, da kuma Allahumma inna na'udhu bika min sayyi'il akhlaqi,
Na. Na. Na.
min sayyi'il akhlaqi ko ma zahara minha wa ma batan.
Na. Na.
To wayannan addu'o'in suna da muhimmanci a gare shi, sai ya ji tsoron Allah. Sannan kamar yadda yake a wajen malamai magabata, malam mai ahalari yana cewa wala yahillu lahu suhbatu fasiqin, baya halatta ga mutum ya zauna da fasiki, wala mujalasatuhu, abokantaka da shi ko zama da shi, bi ghairi darurati, in ba tare da larura ba.
Na. Na'am. Na. Na.
To daga cikin larurar da take sa mutum ya zauna da fasiki, kamar misali larura ta aure. Ba a gane cewa wani fasiki ba ne sai bayan da aka yi auren. Akwai larurori da yawa, amma dai yanzu tun da magana aure muke a nan. To in aka gano kai tsaye ba shawara ake a rabu ba, ƙoƙari ake tukuna a fara yi masa tasiri akan ya daina fasikancin.
Na.
To a daidai lokacin da ake masa tasiri ake ƙoƙarin gyara shin, ya halatta in ana zargi, to gaskiya ta ƙaurace wa kusantarsa da zummar kar ya je a daidai lokacin ya samu wata cuta.
Na.
Ya halatta ta tsaya ta ce ba za ta ƙara yadda ya kusance ta ba sai an je an yi gwaji.
Na.
To a lokacin da ake gwajin kuma watakila ana ƙoƙarin bin hanya ta maslaha ta shari'a domin hana shi. Misali, ba a so kai tsaye don mutum ya faɗa cikin larura ta saɓo a nuna wa duniya shi, tunda zai iya tuba.
Na'am.
Idan ya tuba kuma Allah ya karɓi tubansa ya gyaru, su kuma mutane ba lalle ne kowa ya sani ba.
Su kuma ba su gane gaskiya.
Shi Allah ya yafe kuma mutane su zo su yi ta, kuma ta yiwu ma ya zanto Allah ya yi amfani da shi wajen ciyar da addini gaba.
Su ta ganin shi da wannan abin da ba
To amma idan wato sunansa ya ɓaci a wurin mutane, aka tozarta shi kuma ya tuba, to za a kawo cikas wajen isar da wannan saƙon nasa.
gaskiya. Na'am. Na'am.
Kuma idan yana da iyaye da 'ya'ya da 'yan uwa, in aka tozarta shi su ma za su tozartu, domin akwai wanda zai kasa shiga waje saboda in ya je za a yi masa yarfa akan ɗansa ko ƙaninsa ko mahaifinsa ko wani nasa.
Na'am. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
To shi ma wannan yana da wannan gatan, ko don alfarmar wannan sai ya ci wannan alfarmar. Da haka ko da rabuwa suka yi, baya halatta ta je ta yaɗa shi.
Na'am. Na'am.
Me yasa kuka rabu? Aure ne ya zo ƙarshe.
Na'am.
Ba wani zancen ai kama shi aka yi, a'a, in aka yi haka kuma an yi gibarsa.
Na'am.
Dole ne a san hanyar da za a bi a hana shi.
Na'am.
Kuma a duba a gani, idan ya zanto yana zuwa neman matan ne saboda ita matar tasa ta kasa gamsar da shi, to ya zama wajibi ita ma a yi mata nasiha kuma ta ji tsoron Allah, ta ba shi dama da zai iya gamsuwa da ita.
Na'am.
In ma tana da gazawa ta fuskar rashin lafiya, to a yi ƙoƙari a je a nemo hanyar da za ta samu magani.
Na'am.
In kuma ta yi masa kaɗan, To a bashi shawara ya ƙara wata matar, domin za su fi su zauna a cikin zaman lafiya, a cikin inuwa da kwanciyar hankali, akan ya je ya talaɓa-laɓa kuma ya je da waccan ya da waccan ya je ya kwaso mata cuta.
Na'am. Mm. Gaskiya ne.
Kuma dole sai an haɗa da addu'a.
Na'am.
Dole sai an haɗa da addu'a ƙwarai da gaske, domin addu'a tana iya canja duk abin da mutum baya to. Wallahu ta'ala a'lam.